صلوا على النبي المصطفى الكريم. صلى الله عليه وسلم. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهو الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai albarka, ina mai ƙara jaddada sallama na ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu fara karatun tafsiri na Alƙur'ani mai girma tun daga Fatiha har zuwa inda Allah ya nufi za mu tsaya. Muna neman Allah ya mana gamdakatar a cikin bayananmu. Allah ka haskaka ƙirjinmu, ka yassare mana bakinmu, ka yi mana jagoranci a dukkan al'amarinmu. Allah ka taimake mu, ka shiga lamarinmu saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Muna neman afuwan masu sauraronmu akan abin da za mu faɗa. Lallai za mu yi karatu ne ba don mun iya ba, sai don mu ƙarfafa yara ƙanana irinmu. Don haka in an ji kuskure, hakika daga gare mu ne ba daga malamanmu ba. Hakika malamanmu sun iya kuma sun koya mana daidai, mu ne dai ba mu iya ba. Don haka muna neman Allah ya iya mana don sirrin da ke tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai kowane ɗalibin ilimi ya san Ƙur'ani mai faɗi ne, kogi ne. Za mu takaita bayani don mu ƙwaƙulo laƙanƙunan kowace aya a cikin Alƙur'ani. Kuma Allah ka iya mana, Allah ya sa mu karatun nan a sa'a don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a tare da ni akwai ɗalibar ilimi, ɗaliba Batula, da za ta ja mana baƙi daga Fatiha har zuwa inda Allah ya nufi za mu tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ta wannan kalmar jumlar a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba ta daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amma Abinda a'udhu billahi minash shaitanir rajim yake nufi, muna neman tsari a gurin Allah bisa ya tsare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe. Ba wanda zai iya maka iyaka da shaiɗan sai dai Ubangiji. Da lokacin da ake kiran sallah, irin aka ce as-salatu khairun minan nawmi, sai ga mutum yana ƙara yin bacci, yana yau bacci daɗi. Shaiɗan yana ta ce mishi bacci ya fi baccin nan ya fi sallah, yana tattausa mishi zuciya, shi kuma kawai sai ya ƙara jin daɗi yana bacci. To kana jin shaiɗan ya fara maka haka, kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to Allah zai maka katanga da shi. Zaka tashi ka je duk abin da zaka yi, Allah zai tsare ka daga sharrin shaiɗan. Kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba ta daga cikin Alƙur'ani mai girma. Malamai suka yi ittifaki haka. Allah subhanahu wata'ala ne ya ce wa iza qara'atul qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan za ku fara karanta Alƙur'ani, ku nemi tsari daga Allah ya tsare ku daga sharrin shaiɗan jefaffe. Kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim tana da fa'idoji masu girma. Za mu ga wasu daga cikin 'yan fa'idojinta. Fa'idatuha, fa'idan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An Usman bin Abil As radiyallahu anhu annahu ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal ya Rasulallah, inna ash-shaytana qad hala bayni wa bayna as-salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zaka ash-shaytan yuqal lahu hinzabu fa iza ahsastahu fata'awwiz billahi minhu watful ala yasarika salasa. Qala fa fa'altu zalika fa zahaba Allahu alayya. Rawahu Muslim. An Usman bin Abil As, an karɓo daga Usman dan Abil As radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Usman dan Abil As ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ce manzon Allah, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna shaytana, lallai shaydan, qad hala baini, hakika yana shiga min tsakanina da tsakanin sallah, yana sa ni waswasi, ina manta raka'a nawa nayi, biyu nayi, uku nayi, huɗu nayi, ina manta ko raka'a nawa nayi. Wa qira'ati, da kuma karatuna, ina manta wata sura nake yi, Ali Imran ne, Nisa'i ne, Baƙara ne, Fatiha ne, ina manta ko ina nake yi, sai hankali na ya dawo sai in gane au wai kaza nake yi, ina mantawa. Yalbisuha alayya, kuma yana mun waswasi a gare ni. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usman dan Abil As, zaka shaiɗan, wannan mai waƙa waswasin nan shaiɗan ne, yuqalu lahu hinzabu, ana kiran shi da hinzabu. Fa iza ahsastahu, idan ka ji motsin shi zaka fara sallah, fa ta'awuz billahi minhu, ka nemi tsari Allah ya tsare ka daga sharrin shi. Watful ala yasarika salasa, kai tofi a bisa hagun kaso uku. Qala fa fa'alta zalika fa zahaba Allahu alayya. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na aikata haka, da na je zan yi sallah sai na karanta, sai Allah ya tafiya min da wannan shidan ɗin a gare ni. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito. Abin da ake nufi a nan, duk wanda yake sallah ko zai fara sallah yake jin zai fara jin wasu wasan shidan, to ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim so uku, ya tofa a nagun shi, to insha Allah shedan sai ya rabu da shi, zai yi sallan shi lafiya, ba zai yi wani waswasi ba insha Allah. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito. Qala sallallahu alaihi wasallam, fa'ida na biyu kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nazala manzilan, wanda ya sauka masauki, sun maƙala uzi bi kalmatin lahi tamatin min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sauka masauki sannan ya ce a'udhu bi kalmatin lahi tamatin Min sharri ma khalaq. Lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da shi hatta yartahila min manzilihi zalika, har sai ya bar wannan gurin da ya zauna a ciki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wanda ya sauka masauki domin ya ɗan yi kwana 3 ko dai wasu 'yan kwanaki a nan gurin, sai karanta uzi bi kalmatin lahi tammatin min sharri ma khalaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai cutar da shi har sai ya bar wannan gurin. Shi da ya karanta, ko wani abin halitta ne ko aljani ko wani sihiri za a yi mishi, ya zo gurin, ya zo da kanshi ya karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai cutar da shi, shi da ya karanta ya kuɓuta. In wani shi kuma ya zo ya zauna a gurin, shi kuma bai karanta ba, shine to abin da zai faru a kan shi, amma shi ya kuɓuta ya karanta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Ja'a fil hadis, ya zo a cikin wani hadisi, ar-rajul allazi ishtadda gadabu qala sallallahu alaihi wasallam inni la'alima kalimatan law qalaha la zahaba anhu ma yajid law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ja'a fil hadis, ya zo a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da shi da wani sahabin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi jijiyoyin sun tashi, idanun sun kada sun yi jajawur, yana ta faɗa da wani suna cacan baki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabin nashi, inni la'alamu kalmatan, lallai ni na san wata kalma da wannan mutumin zai faɗe ta, da duk wannan fushin da wannan jijiyoyin nashi da suke tashi duk sai sun tafi a gare shi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan wannan fushin zai tafi a gare shi. Sai wannan sahabin ya je gurin wannan mutumin mai fushin nan, sai ya ce mishi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk wannan fushin sai ya raba a gare ka. Sai ce ni ne zan gaya, ni ne zan gaya, ni mahaukaci ne. Sai ya ƙara kuma zarewa, ya bar wancan mutumin ya dawo kan sabon, ya dawo kuma kan sabon yana faɗa da shi, ni ne zan gaya. Sai wannan sabon ya ƙyale shi ya rabu da shi. Rawahu Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, liman shaka ilai, ga wanda ya kawo mishi ƙara, ya ce ya Rasulullahi ba an da lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, da ayyadka alallazi ya alimuka fi jasdika, ka sanya hannunka a bisa inda yake maka ciwo a cikin jikinka. Wa qul a'udhu billahi salasa, ka ce a'udhu billahi so uku. Wa qul a'udhu billahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa hazir, shi kuma ka karanta shi so bakwai. Rawa Muslim, Muslim ya wato. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, tunda mutumin ya ce manzon Allah ya Rasulullahi ba da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗora hannunka inda yake maka ciwo, in nan ne ka ɗora ka ce bismillah so uku, ka ce a'udhu billahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa hazir, ka tattofa shi kuma so bakwai. Ko ina ma ke maka ciwo ka ɗora, insha Allah wannan gurin sai ya daina maka ciwo. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wala haza, saboda haka fayan bagi alal muslim, ya kamata bisa ga musulmi an ya ta'awuz billahi, ya nemi tsari daga Allah, min jami'i sha'ani, a dukkan sha'anin shi. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, da sunan Allah muke fara karatu. Ar-Rahman, mai yawan rahama a duniya, ya ba musulmi, ya ba kafiri, ya ba kowa da kowa, ya ba wanda ya so. Ar-Rahim, mai yawan jin kan mu'minai a lahira. Mumini kawai zai ba mawa Allah wanda ya bi shi, ba zai ba ma kafiri wanda bai bi shi ba, wanda yake shirka da shi ba. Kuma wannan jumlar Bismillahir Rahmanir Rahim tana daga cikin Alƙur'ani mai girma. Tun daga Fatiha har zuwa Nasi, Allah subhanahu wata'ala ya sa Bismillahir Rahmanir Rahim.
Suratul Bara'a ce kawai ba a sa mata Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Kuma za mu gayo dalilin me yasa idan za a yi rubutu ko a yi karatu ake farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Rawa Sha'abi wal Amash anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu bismika Allahumma hatta nazala wa qala kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Fakataba Bismillahir Rahman falamma nazala qul du'ullaha aw du'ur Rahman kataba Bismillahir Rahman falamma nazala innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Katabaha Rasulallah. Rawa Sha'abi wal Amash, Malam Sha'abi da Malam Amash suka ruwaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu bismikallahumma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai sa ai rubutu ko ai wasiƙa yana cewa a fara sa bismikallahumma sannan a gaya wasiƙan. Lokacin da aka so kan manzon Allah da waƙalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana rubuta bismillahi bismillahi, yana sawa ana rubuta. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara sauka mishi da wata aya, qul du'ullaha aw du'ur Rahman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sa ana rubuta mishi Bismillahir Rahman Bismillahir Rahman idan za a rubuta wasiƙa. Allah subhanahu wataala ya ƙara saukar mishi da aya, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙara shiwa idan za a rubuta mishi wasiƙa sai ya ce a fara sa Bismillahir rahmanir rahim. Shine ma har yanzu magabatanmu idan za su yi rubutu ko su rubuta littafi suna farawa ne da Bismillahir rahmanir rahim. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi wafati yana rubuta bismikallahumma bismikallahumma. Da shine mu har yanzu magabatan mu za su dinga rubuta bismikallahumma, amma manzon Allah har yayi wafati yana rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Kuma jumla Bismillahir rahmanir rahim tana da fa'idoji masu yawa. Za mu ga wasu daga cikin fa'idojinta. Ƙala Sahnun, Malam Sahnun ya ce, man qara'aha, wanda ya karanta wannan Bismillahir rahmanir rahim bi adadin ahrufiha, da adadin ahrufanta, 786 marratan, guda 786, sab'ata ayyaman, kwana 7, mutawalliyatan a jere, ba ya dinga yi yau yayi gobe ya tsallake, yau yayi gobe ya tsallake, ba haka ba, a jere babu tsallake rana. Alanin ya ta'ayya amrin, bisa ganin yan kowane al'amari ne na lamuradu, za a bashi wannan abin. Min jalabu khairin, wani jalabi ne yake so a bashi, yana so kasuwancin shi ya girma, mutane suna zuwa suna zuwa. Au dafi durrin, ko wani cuta ne yake so Allah ya tunkuɗe mishi ita, ko an mishi wani sihiri ne yake so Allah ya tunkuɗe mishi ita, au gairu zalika, ko wani wannan, insha Allah idan Allah ya so ya karanta guda 786, Allah sai ya biya mishi wannan abin. Kuma kar masu sauraro ku ji ana wai guda 786, ba wai a harufanta wannan na larabci ba, a harufanta na hisabi, domin ba a hisabi tana matsayin 2 ne, sun a hisabi tana matsayin 60 ne, mimun a hisabi yana matsayin 40 ne, alifin a hisabi yana matsayin 1 ne, lamun a hisabi yana matsayin 40 30 ne, ha'un a hisabi yana matsayin 5 ne, alifin a hisabi yana matsayin 1 ne, lamun a hisabi yana matsayin 30 ne, ra'un a hisabi yana matsayin 200 ne, Ha'un a hisabi yana matsayin 8. Mimun a hisabi yana matsayin 40. Nunun a hisabi yana matsayin 50 ne. Alifun a hisabi yana matsayin 1 ne. Lamun a hisabi yana matsayin 30 ne. Ra'un a hisabi yana matsayin 200 ne. Ha'un a hisabi yana matsayin 8 ne. Ya'un a hisabi yana matsayin 10. Mimun a hisabi yana matsayin 40 ne. Idan an haɗa duka wa'innan sun cika 786. Fa'ida na biyu kuma, Amerika wasa da cikin laƙanonin bismillah nan lizawal balalati, so da gushewan daƙiƙanci. In mutum baya gane karatu, shi balidi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wali quwwatul hips, yana son hips, haddace abu ya mishi ƙarfi, wazzaka da kuma kaifin ƙwaƙwalwa. An ya ra'an nafsal adada, ya karanta wannan abin da muka gaya, ma'ana 786 da karanta. Alal ma'i, ya tattofa a cikin ruwa, waya shirubu minha sab'ata ayyaman, sai ya shanye sab'ata ayyaman, zai yi kwana 7, inda dulu'il shams, lokacin da rana ta dan fara dan hudowa, irin da dan gari ya dan fara wayewa, ba zai ce zai ɗauko ya da rana ba, zai yi guda 786. To in ya karanta haka zai dawo yana dan gane karatu, zai dawo yana gane karatu insha Allah, in ji Malam Sahnun. Lakaninta na uku, wa min kawasiha, da cikin lakanoninta, lil haibati, tana sa haiba bismillah fi qulubin nas, a cikin zuciyar mutane. An taktubal basmalata, ka rubuta bismillah mi'at marratan, so 100, alal warqatin, bisa takarda, wata humalu, sai ka ɗora, au yaksuru min tilawata, ko ka yawaita tilawanta, ko ka ɗora ta, ko ka dinga yawaita tilawanta duk inda ka je, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Min gairi tahdidil adad, ba kana mai iyakace adadinta ba, 100 kai ko miliyan kai, kai baka sani ba, kai dai kana yi ne. Razaqahullahu haibata, Allah zai ƙara maka haiba azimatan mai girma a cikin zuciyar mutane. Za ga kana zaune, in za ga kawai mutane suna ji, za su ce kai, daga gani wancan ya zo nan gurin, har su gane kamar ka zo gurin. Wa min khawasiha, daga cikin laƙanonin bismillah nan, hibzil baiti min aljinni, kiyaye gida daga aljanu. Idan kana so Allah ya kiyaye maka gidanka daga aljanu. Au kasratul barka fihi, ko kana so yawan albarka daga cikin wannan gidan. An taktuwa fi warqatin, ka rubuta a takarda, kamsa wa salasun, guda 35 za ka rubuta a takarda. Wata alluqu fi batin, sai ka rataya a gida. Wa iza ulliqat fi dukkan, ko ka rataya a shagonka ko a rumfanka, saboda su lokacin da su ba san wani shago ba sai dai rumfa. To ko ka rataya a rumfanka ko a shagonka. Izda da ribuhu, za ka ga cinikin kai na ƙara yawa, yana bunƙasa. Wa kasratu bid'atuhu, za ka kayan shagonka suna yawa, suna yawa. Za ga mutane suna zuwa suna son siyan abinka, kai kuma kana ƙara siyowa, suna siya kana ƙara siyowa. Wa milka wasiya, daga cikin kuma laƙanonin bismillah nan, taktawi fi warqatin fi wi'a izjaj, za ka rubuta a saman glass ko miro, ma'ana mudubi. 40, guda 40. Wato muhammadidu, sai a wanke mu mara lafiya bima'i zamzam, da ruwan zamzam. Waya shirbi min halmarid, sai mara lafiya ya sha. Idan mutum ba shi da lafiya, to a rubuta mishi bismillahir rahmanir rahim guda 40 a glass ko a miro, sai a wanke mishi da ruwan zamzam sai ya sha.
Aw mu'tazira an wuladati, ko wanda haihuwa zai mata wahala, tana yin naƙuda zai mata wahala wurin ciro ɗan, to ita ma a rubuta mata a bata ta sha. Wa man qara'aha, wanda ya karanta wannan bismillah, in ji Malam Sahanun kenan, likasratir rizq, saboda yawan arziki, 313, guda 313. Kana son Allah, idan kai talaka ne kuma kai mai kuɗin ne, kana so Allah ya ƙara baka kuɗi, Allah kana so Allah ya ƙara baka arziki, to ka karanta wannan bismillahir rahmanir rahim guda 313. Summa salata ala nabi, sannan kai salati a bisa ga annabi, mi'at marratan, guda 100. Razaqahullahu rizqan kasiran, Allah zai ƙara maka arziki mai yawa, in ji Malam Sanun. Wa an Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, ƙala ya ce, man arada an yanjiyahu Allahu min zabaniyati, wanda yake so Allah ya tseratar da shi daga zabaniyawa. Wayannan zabaniyawan su ne mala'ikun wuta wanda za su kima mutum azaba. In kana so Allah ya tseratar da kai daga su, falyaqra bismillahir rahmanir rahim. In dai kana so Allah ya tsare ka daga su, to ka karanta bismillahir rahmanir rahim. Allah zai tsare ka daga su, ba su taba maka azaba ba. Wali faza'il auladi, walau ko yawan razanan ƴaƴaye, kaga yaro in yana bacci, kaga yaro yana razana ko ya ta kuka, yayi ta kuka, to shi ma a rubuta mishi a takarda 21, guda 21 a takarda, wato muhassagir, sai a rataya ma yaron. In aka rataya mishi, to wannan duk abin da ke jikin shi, ilan shedan ne ko she aljanu ne ko maye ne ko ma wani abu ne a jikin shi, duk zai fita a gare shi insha Allah, dan Allah ya so. Duk mai tambaya ya rubuto tambayan shi ya kawo. Malama, bismillah. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, suran Fatiha kenan. Laha sab'at ayat, tana da ayoyi guda 7. Wasu malaman sun yi saɓani, ƙila hiya makiyatin, an yi saɓani guda 3. Wasu sun ce makiya ce, ma'ana an sauka da ita a garin Makka. Wakila hiya madiniyatun, wasu malaman kuma suka ce an sauka da ita ne a garin Madina. Wakila nazalat marratayn, wasu malaman kuma suka ce ai an saukar da ita ne sau biyu. Hina furidatis salat, lokacin da aka farlanta sallah. Wa marratin fil madinati, guda ɗaya kuma lokacin da aka saukar da ita a garin Madina. Hina huhulatul qibla, lokacin da aka juya alqibla ta dawo gabas. Walizalika, saboda haka ne summiya sab'u minal masani, aka ambaci suratul Fatiha da sab'u minal masani. Fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala, walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an azim. Saboda haka naka so ake kiran suratul Fatiha da sab'u minal masani, saboda ma'anar sab'u minal masani sura mai ayoyi 7 wanda aka saukar da ita sau biyu, aka saukar da ita a garin Makka kuma aka saukar da ita a garin Madina. Wa summiyat fatihatin, kuma an ambaci Fatiha la'anna maftuhatul kitab, domin cewa ita ce mabudin kowanne Qur'ani, ma'ana ita ce farko. Idan za ka fara Qur'ani, ita za ka fara gani a farko. Liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la salata illa bi fatihatil kitab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah sai ka karanta fatihatul kitab, ka karanta Fatiha. Mutum ba zai ce zai fara sallah ba, bismillahir rahmanir rahim, tabbata da abi lahabin wa tabba, a'a, sai ka karanta Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin har ƙarshe, sannan sai ka jawo suran da zaka jawo. Wata samma aidan kuma an ambace ta kuma ita ma wannan suratul Fatiha tana da sunaye, za mu kawo wasu daga cikin sunayenta. Wata samma aidan suratul Kanzi, Ummul Qur'an, suratul Shafa'a, suratul Du'a'i, suratul Hamdu wa Shukur, suratul Wafiya, suratul Su'ali, suratul Manajati, suratul Kafi, suratul Tafwid. Wa tusamma aidan suratul Salat, kuma ambaci wannan suratul Fatiha da suratul Salat likabarin, saboda wani hadisin ƙudisi da ya zo: qasamtu salati baini wa baina abdi, na raba sallah, ma'ana Fatiha, suratul Fatiha, tsakanina da tsakanin bawana, nisfaini, kashi biyu. Fa nisfu hali, rabinta nawa ne, wa nisfu hali abdi, rabinta kuma na bawana ne. Wala abdi masu ala, bawana yana da duk abin da ya roƙe ni zan bashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ƙulla, sai Allah ya ce ahmadani abdi, bawa yana gode min. Alhamdulillahi rabbil alamin. In bawa ya ce, sai Allah ya ce bawa na yana girmama ni, yana gode min. Sai bawa ya ƙara cewa Ar-Rahmanir Rahim. Ya ƙuli Rab asna alayya abdi, bawa na yana mun kirari, ya san ni Ar-Rahman Ar-Rahim, ni ne mai badawa a lahira kuma ya san ni ne badawa a duniya. Sai bawa ya ƙara cewa Malik yawmiddin. Sai Allah ya ce mace da ni abdi, bawana yana girmama ni, ya san ne mamallakin ranar tashin alkiyama. Iya, sai bawa ya ƙara cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ya Ubangiji gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka ne muke neman taimako ya Ubangiji. Ya ƙula azza wa jalla, sai Allah ya mawa sai ya ce hazil aya, wannan aya baini wa baina abdi, wannan ayan tsakanina ne da tsakanin bawana, wala abdi masu ala, bawana abin da ya roƙe ni zan bashi, ji Allah subhanahu wata'ala. Sai bawa ya ƙara cewa siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ya ƙara cewa fa haula'i la abdi, wannan aya kuma na bawana ne, wala abdi masu ala, bawana duk abin da ya roƙe ni zan bashi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Rabi na Allah ne, rabi kuma na bawansa. Wa min fada'ilaha, da cikin laƙanonin bismillah nan, falalanta suratul Fatiha nan, wuya an Abi Sa'id bin Mu'alla, an karɓo daga Abi Sa'id bin Mu'alla radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ji Abi Sa'id bin Mu'alla yana masallaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗan shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ba na sanar da kai suran da tafi kowace sura a cikin Alƙur'ani ba? Sai manzon Allah, sai Abdullahi bin Mu'alla ya ce bala ya Rasulullah, haka ne ya manzon Allah. Fa akaza biyadi, sai manzon Allah ya riƙe hannuna. Falamma arada an nakhruja, yayin da muka yi nufin bisa ga mu fita daga masallaci, muka gama duk abin da zamu yi a masallaci za mu fita. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, innaka qulta Ala u'allimuka a'zamu suratin fil Qur'an? Lallai kai ka ce bana sanar da kai sura wanda tafi kowace sura a cikin Alƙur'ani ba? Ya ga lafazan da manzon Allah ya faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, har ƙarkenta manzon Allah ya kai mishi, ita ce tafi kowace sura a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa min fada'ilaha, daga cikin laƙanonin bismillah nan, ja'a fi kitabil hilyati, ya zo a cikin kitabun littafin hilyati la Abi Nu'aym, ga baban Nu'aym. Haddasna Abu Abdullahi al-Warraq, Abu Abdullahi al-Warraq ya mana hadisi. Haddasna Abu Dawud, Abu Dawud ya mana hadisi. Haddasna Shayban, Shayban ya mana hadisi. Haddas an Mansur, ya karɓo daga Mansur. An Mujahid, ya karɓo daga Mujahid. Innal iblis la'anahullah, lallai iblis ma'ana shedan, Allah ya la'ance shi. Ranna arba'a rannat, shedan yayi kururuwa ne a rayuwar shi, arba'u rannat, kururuwa huɗu ya taɓa yi a rayuwar shi. Hina lu'ina, lokacin da aka la'ance shi, lokacin da Allah subhanahu wataala ya la'ance shi, da lokacin da ubida min aljannati, da lokacin da aka saukar da shi daga aljanna, wa hina ub'asa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hina unzilat fatihatul kitab, da lokacin da aka saukar da suratul fatihatul kitab. Su ne wa'annan sun cika huɗu, su ne shedan yayi kururuwa yayi ihu a rayuwar shi. Amin fada'ilaha, daga cikin laƙanonin fatihan nan, wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni qad uhditu hadiyatan, lallai ni an bani wata hadiya, lam ya hadiya Allahu nabiyan, Allah bai ba ma wani annabi ba ƙabli, kafanni, bai ba ma wani annabi ba kafanni, wani ummatan qabla ummati, kuma Allah bai ba ma wata al'umma ba kafin al'umma na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ali karamallahu wajahu, sai Sayyidina Ali ya ce Allah ya girmama fuskan shi. Wa ma hiya alhadiyatu ya ibnu ammi, ya kai dan Amina, menene wannan hadiyan? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali, ya kai Ali, suratul Fatiha, ita ce suratul Fatiha, ita ce wanda Allah ya ba bai ba ma wani annabi ba kafanni ba, kuma bai ba ma wata al'umma kafin al'umma na ba, ita ce suratul Fatiha. Wa min ba'd salihin, an karɓo daga shashin mutane nagari, annahu qalu, lallai su sun ce bainama na julusan, lallai wata rana muna zaune fi majlisi Imama Abi Hamid al-Ghazali, muna majalisin Abi Hamid al-Ghazali, wa iza bi rajulin, sai ga wani mutum ya shigo fi majlisi Imama Abi Hamid al-Ghazali. Kana ya ƙarrubu, ya zama yana kusa da garin Abi Hamid al-Ghazalin nan, wannan shehin malamin, gagarin shehin malamin sai gagarin wannan mutumin da ya shigo. Wa kana min, kuma wannan ɗalibin nashi da ya shigo ɗalibin shi ne na koyon ilimi, kuma ɗalibin nan nashi ya zamo ya sa shi daga cikin al'adan shi ya hadir majalisar sheikh, ya sa a cikin al'adan shi yana halartar majalisin wannan shehin min kulli yawmin, da dukkan kowane rana. Summa innahu abda'a, sannan wata rana ya jinkiri ya bebe zo da wuri ba, muddu salasta ayyam, tun bayan kwana uku. Faƙala sheikh la auladi, sai shehin nan ya ce ma 'ya'yan shi, ma bala fulan, me ya faru da mutum, lam ya hadira, me ya faru da wane, me ya faru da wannan ɗalibin nashi Bai zo wannan majalisin nashi ba munzu salasta ayyam, tun bayan kwana 3. Faƙalu lahu, sai wayannan ɗaliban nashi suka ce mishi, ya sayyidina, ya shugabanmu, innahu kana yasta'milu tijarata, lallai shi ya zama yana yin kasuwanci ne, ya zama yana yin kasuwanci, sai bashi suka yi mishi yawa, sai wanda aka cimma bashi waliyi daimi, sai wannan wanda aka cimma bashin sai ya kulle shi tunda bai biya shi ba munzu salasta ayyam, tun bayan kwana 3. Faƙala, sai wannan shehin malamin ya ce, wa ɗala alaihi darbu, ɗaliban nan nashi suka ce sai kuma suka ya tsawaita mishi da duka, kullum ya kulle shi kuma yana dukan shi yana zane shi saboda bai biya wannan bashin ba. Sai shehin malamin na ya fara kuka, ya ce saboda wannan ɗan nawa, ɗalibin shi kenan, ya ci bashi bai san abin da zai biya ba, shine aka kulle shi kuma ana zane shi. Kawai ya ci gaba da kuka. Sai can da daddare sai wannan malamin ya kwanta cikin dare, fahuwa mugtammun, yana mai baƙin ciki kawai a cikin baccin nan. Wa iza bi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad ja'a, haƙiƙa ya zo mishi, wajalasa indahu, ya zauna a gurin shi, wa qala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mahazal gammi, menene wannan baƙin cikin da kake yi da kuma wannan kukan da kake yi, wa baka'an, da wannan kukan da kake yi, ya Aba Hamid, ya kai Aba Hamid. Faƙala, sai Aba Hamid da ce, ya sayidi, ya shugabana manzon Allah, as'aluka bi haƙƙi, ina roƙonka da gaskiya wanda ranka yake hannun shi, kai mun ka taimake ni bisa ga abin da zan faranta ma wannan ɗan nawa rai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Hamid, ya kai Aba Hamid, an ya ƙira alfatihata, ka umarce shi ko kai mishi wasiya ya karanta suratul Fatiha guda 1000, kuma ka umarce shi bisa ya karanta majmu'il kamsati asma'in allazi fiya, wanda yake cikinta, wanda shine zamu gayo a gaba, zamu gayo su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka umarce shi ya karanta su, to zai ji wannan duk abin da aka yi mishi duk za a sa a zo a yanda duk yanda za a yi za ga an sake shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hazihi du'a, ita ce wannan addu'a. A nan za mu dakata, da fatan Allah ya saka ma iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Yasin, Allah ya ƙara ma Sheikh Dahiru Bauchi tsawon kwana, Allah ya ƙara mana ilimi da hazaƙa da fahimta don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amali, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amali. Allahumma nas'aluka kulli khairin sa'alaka min sayyidina Muhammad, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka min sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina abwab al-fadl wa kaza'in rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbi zidna ilman wa hilman wa aqlan wa fahman ala qira'atika al-kitabaka al-karim wa kalamuka al-qadim bihaqqika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Fatiha ma as-salatul fati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina.
سبق ناصر الله بحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد